Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 11 ga watan Mayu shekarar 2022. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na uku. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaki kashi na uku. Inda aka ba mu karatu yana daga Joshua Sura 14 aya 7 zuwa 12. Joshua Sura 14 aya 7 zuwa 12. Ina da shekaru 40 sa'an da Musa bawan Ubangiji ya aike ni daga Kadesh Barnea in leko asirin ƙasar. Na sake kawo masa labari kamar yadda yake a zuciyata. Amma 'yan uwa da suka tafi tare da ni sun sa jama'a zuciyarsu ta narke, amma na bi Ubangiji Allah na kai tsaye. A wannan rana Musa ya rantse ya ce, hakika ƙasar da kafafunku suka taka za ta zama muku gado da naku da na ‘'ya'yanku har abada, domin kun bi Ubangiji Allah na kai tsaye. Yanzu gashi Ubangiji ya raye ni kamar yadda ya faɗa shekaru 45 da biyar. Tunda Ubangiji ya faɗa wa Musa wannan kalma sa'ad da Isra'ilawa suke ta yawo cikin jeji, gashi yau ina da shekaru 85, har yanzu ina da karfina kamar yadda nike a ran da Musa ya aike ni. Kamar yadda karfina yake a lokacin, haka ma karfina yake a yanzu don yaki da kuma fita da shiga. Yanzu fa ba ni wannan dutse da Ubangiji ya faɗa a wancan ranan, gama a wannan rana ka ji yadda Anikawa suke can, ga kuma garuruwa manya da kagara. Idan haka Ubangiji zai kasance tare da ni, zan iya korar su kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa da aka ba mu tana daga Maimaitawar Shari'a Sura 34 aya 7. Maimaitawar Shari'a Sura 34 aya 7. Musa yana da shekara 120 sa'ad da ya rasu, sa'ad da ya rasu. Idanunsa ba su dushe ba, karfinsa kuwa bai ragu ba. Maimaitawar Shari'a Sura 34 aya 7. Maimaitawar Shari'a Sura 34 aya 7. Musa yana da shekaru 120 sa'ad da ya rasu. Idanunsa ba su dushe ba, haka kuma karfinsa bai ragu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaƙi kashi na uku. A lokacin zaman lafiya a yi shirin yaƙi kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, akwai mutane da yawa a asibiti yanzu da ba za su je wurin ba inda sun kasance suna cin abinci mai kyau irin wadda za ta gina jiki, kuma suna motsa jikinsu akai-akai. Wato kaunatacce, abin nufi shine inda suna cin abinci na ba da kosan lafiya, ana ce nutritious food, kuma suna motsa jiki, wato suna exercise, to da yau ba za a ce suna asibiti ba. Kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan mutane sun ci duk abin da suke so su ci, kuma ba su yi wani motsa jiki ba, saboda ba wata alama da ta nuna cewa akwai matsala ta rashin lafiya. Amma a kwana a tashi sai daga baya kawai sai su gano cewa ashe akwai wata cuta wanda ta raɗe a cikin jiki, tana tasowa, tana haɓaka a hankali a cikin jikinsu. Kuma wannan ya fara da jimawa ne amma ba da sanin su ba. Kaunataccen Ubangiji, a lokacin da ake jin lafiya lau a cikin jiki, to wannan lokacin ne ya kamata mu kula da lafiyar jikinmu. Ga waɗanda lafiyarsu ta taɓarɓare har ta kai su ga zuwa asibiti, wataƙila ya riga ya makara wajen fita don a motsa jiki. Kaunataccen Ubangiji, amma suna iya yin addu'a ne kawai don Allah ya warkar da su. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine, mai yiwuwa an riga an yi kuskure, an ci abin da bai dace ba, kuma an ki motsa jiki, kuma an ki aje asibiti a dubi lafiyar jiki. Yanzu an je asibiti, amma zuwa da aka je an je jinya ne. To kaunataccen Ubangiji, albishir ita ce za a yi addu'a, kuma addu'an nan zai ba da warkaswa a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kuma ina tabbatar idan sun samu lafiya za su fara cin abinci na gina lafiyar jikinsu, haka kuma za su zama masu motsa jikinsu, suna kuma lura da lafiyarsu. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye ina haɗa ban gaskiya ta da duk wanda yake karanta wannan sako ko kuma yake jin wannan sako a gadon rashin lafiya yanzu. Za ku warke a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, na san wasu Kiristoci da za su yi kaulin akan Timotawus ta fari Sura 4 aya 8, Timotawus ta fari Sura 4 aya 8, wanda ta ce domin motsa jiki yana da riba kaɗan, amma tsoron Allah yana da amfani ga kowane abu, yana da alkawalin rai na yanzu da kuma mai zuwa. Kaunataccen Ubangiji, irin waɗannan mutane suna fasara wannan ayar da nufin cewa motsa jiki na ruhaniya shi kawai ne abin da ya kamata a yi la'akari da shi. Kaunataccen Ubangiji, wannan nasi duk da haka bai ce motsa jiki bai da amfani ba, a'a, ba haka ta ce ba. Ta ce motsa jiki yana da ƙaramin riba ko kuma riba kaɗan. Wato lalle akwai riba, amma ba mai yawa ba. To kaunataccen Ubangiji, kada a yi watsi da wancan riba kaɗan ɗin nan. Kaunataccen Ubangiji, abubuwa da yawa Sun dangana akan wannan riba kaɗan, don haka kada a yi watsi da ita, kada a rena ta. Har ya kai ga yadda ba za a iya samun riba ta ruhaniya ba idan ba ana tare da kosan lafiya ba. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana buƙatar jikinmu don mu taimake shi mu cika nufin sa a cikin wannan duniya. Yayin da Kiristoci suke rayuwa cikin koshin lafiya, za a samu ƙarin aiki da Allah zai yi amfani da su ya yi. Kuma tunda akwai kosar lafiya, za a jima ana aikin ba kasawa. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi? Ai wanda yake da lafiya shi yake da ƙarfi. Don haka abin nufi a nan shine za a samu mai cikakken lafiya ko masu cikakken lafiya za su yi aiki ba tare da an gaji da wuri ba ko an kasala. Kuma aikin nan za a yi shi da kwazo. Ba wai kawai za a yi aiki ba, za a daɗe ana yin sa, wato shekaru da shekaru ana kan aiki domin akwai lafiyar jiki, ba za a yi murabus ba. Kaunataccen Ubangiji, wannan ya nuna cewa ƙosar lafiyarmu za ta taimaka ga marawa aikin Ubangiji baya domin cin gaba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da kuma alherin biyayya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Allah ya iya yin amfani da Musa har ya kai shekaru 120. Domin Musa yana da ƙarfinsa kuma yana da cikakken lafiyarsa. Ba Musa kawai ba, za mu ga cewa Caleb ya iya yayi magana cewa a bani wannan dutse a lokacin da yana da shekaru 85, kuma yana da ƙarfinsa da kuma lafiyarsa. Kaunataccen Ubangiji, a kula da wannan jikin, kada a bari ya kasa kafin a kula da shi, wato kada a bari sai an kasa kafin a ce za a je jinya. An ce rigakafi ta fi magani, wato gara a yi rigakafi ba faɗa a rashin lafiya ba, akan a bari a faɗa a ciki a zo ana neman magani. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta mu muri wannan alheri a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan an lura cewa lokacin da ake tafiya bisa kafa ko tsawu 'yan mil kaɗan, sai a ga an fara numfashi akai akai, wato kamar numfashin za ta ɗauke, to lalle ana buƙatar a fara motsa jiki. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine duk wani ɗan motsa jiki da aka yi sai an ga an gaji da wuri-wuri, an fara nishi akai akai, to wannan ya nuna cewa ba wai a daina motsa jikin ba, a'a, a ci gaba da shi domin a warware wannan. Hakan kuma in ana yi, idan akwai wata rashin lafiya da ta fake cikin jikin, to lalle za mu ga cewa ta bayyanu. Bari Ubangiji Allah ya taimaka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan bayan ku yana kamawa, kuna jin zafi da sauri fiye da da, in an ɗan juya kaɗan ko an kwanta kaɗan sai a ji baya na ciwo yana kamawa, to wataƙila cin sukari ya yi yawa, muddin kuma ya yi yawa sai a daina shi. Kaunataccen Ubangiji, in so samu ne, bai kamata a shekaru 40 idan an fara juya mata baya ana kan cin sukari ba. Kaunataccen Ubangiji, a kula da lafiyar jiki a yanzu don kada a shiga cikin matsala daga baya. An ce rigakafi ta fi magani. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin kulawa da lafiyar jikinmu a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, yana da kyau a yi cikakken dubar lafiyar jiki a asibiti sau ɗaya ko sau biyu a shekara. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan so samu ne, sau ɗaya ko sau biyu cikin shekara a hanzarta zuwa asibiti, a je a ba da kai domin a duba duk abubuwa da ya kamata a jikin mutum domin a ga yaya lafiyar jikin take. Ba lokacin da aka samu rashin lafiya ko aka faɗa rashin lafiya ne ya kamata a je a nemi likita ya dube mu ba, a'a, lokacin yana iya zamanto ya makara. Bari Ubangiji ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, fata da addu'ar mu kamar yadda kan jawabi take, lokacin da ana zaman lafiya a yi shirin yaki, to haka lokacin da ana da kosan lafiya a mai da hankali ga jiki, a bincika a asibiti a ga anya jikin nan yanda yake faɗi cewa lafiyarsa haka ne, ko dai akwai wani abin da a raɗe yana tasowa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin morar haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ba mu nazari. Menene nazarin nan? Yace yaushe ne karo na ƙarshe da aka yi cikakken duba lafiyar mu? Nazari tambaya ce, yaushe ne karo na ƙarshe da kuka yi cikakken duba lafiyar ku? Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji inda ba mu je an duba lafiyar mu ba, bari ya ba mu zarafin zuwa domin mu yi haka a cikin sunan Yesu Kristi, amin. In ma mun taɓa zuwa amma mun daɗe ba mu koma ba, bari Ubangiji Allah ya ba mu ganewa da zarafi domin mu koma mu je a bincika, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta biyu, Sura 25 har zuwa 28. Labarbaru ta biyu, Sura 25 har zuwa 28. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ranar nan ta zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunatattun Ubangiji, ku taya ni.
Domin yau ta kara shekaru, yau 11 ga wannan watan 5, watan Mayu, ta kara shekaru. Godiya ga Allah Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya albarkace ki a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Sai kuma gobe in Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
I bring the good news where you cannot see. It is well, it is well, it is well in the name of Jesus. It is well with my soul today. It is well, it is well, it is well in the name of Jesus.